الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan gari na Sabuwar Zara. Ga mai girma dakaci a zaune, Allah ya ƙara masa lafiya, mura da yake fama da ita Allah ya buɗe masa muryarsa, ya ƙara masa tsawon shekaru, ya ci gaba da riƙon wannan gari, ya ƙara masa shekara 150. Ga manyan al'umma na wannan gari wanda suka haɗa dattijai da malamai da ɗalibai da matasa da maza da mata da 'yan agaji da 'yan hizba, duk wanda ya zo wannan guri Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa baki ɗaya. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Mai gabatarwa ya ce yau daren Lahadi, sai wasu ka nemi su yi gyara. Da rana ta faɗi to daren sunansa daren Lahadi. In ka kula yi daren sallah shine ba sallah da daddare ba, washe garin sallah shi ake cewa yau daren sallah. Saboda haka shine idan rana ta faɗi to an shiga dare. Don haka yau 18 ga watan 2, 2017 a kalandan Gregorian kalanda namu na musulunci yau nawa? 21 ko da biyu? 21 ga watan 5, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1438. Muna fata Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da kyau da lafiya. Abinda za mu tattauna a kansa tsarabanmu a cikin bayanin mai gabatarwa ya gabatar mana da wata makaranta da aka buɗe a wannan gari, wanda ta haɗa ɓangarori daban-daban har guda huɗu, wanda kuma duk babban makasudi shine samar da cikakken ilimi na addinin musulunci wanda ya haɗa Alƙur'ani da sunna da ilimin fiƙihu da ilimin tarihi da ilimin lugha da ilimin ƙur'ani da ilimin tafsiri da sauran fannoni da suke raya addinin musulunci. Muna fata Allah ya sa wa wannan makaranta albarka da sauran makarantu da aka buɗe waɗanda ake koyar da Alƙur'ani da siran manzon Allah da hadisan manzon Allah da tarihin manzon Allah da sahabbai, domin mu kimsawa 'ya'yanmu, mu cusa musu san Allah da ganin girmansa da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa. Mu kimsa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa da yi masa biyayya da ƙaunar iyalan gidansa wanda suka haɗa matansa da 'ya'yansa da sahabbansa da malamai da suke koyar da sunna da sanin sunna ɗin da aiki da ita da yaɗa ta.
Sannan da girmama iyayenmu da suka haife mu. Uwa da uba suna da daraja. Bayan Allah da manzansa, ba wanda yake da daraja a kanka kamar babanka da babarka. Shi yasa ma akan wannan za mu tattauna tauhidi da sunna da kuma ganin martaba iyaye. Waɗannan abubuwa guda uku, in mutum ya same su a rayuwarsa, to ya samu kyakkyawan foundation. Idan kana girmama Allah, kana ƙaunar Allah, kana kwaɗayin Allah ya maka rahama, kana tsoron Allah ya maka azaba, to ka yi abubuwa guda biyar. Na farko, duk abin da Allah ya sa ka, to ka tashi ka yi gwargwadon ikonka. Na biyu, duk abin da Allah ya hana, ya ce ba kyau, to ka bari kwata-kwata, domin abin da Allah ya ce a bari ba su da kyau, ba wai yawa gare su ba. Na uku, idan Allah ya baka arziki, ko ya baka mulki, ko ya baka kuɗi, ko ya baka ilimi, ko ya baka muƙami, ko ya baka wata kujera, ko ya baka wani kaki, ko ya baka wata daraja, to ka yi amfani da darajar nan ka godewa Allah, ka yi abin kirki. Sannan na huɗu, idan Allah i jarabce ka ba ka da shi, to ka yi haƙuri, haƙurin ma lada ne. Shi yasa Malam Ibnul Qayyim ya ce, addinu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Addini wato kashi 50-50 ne sau biyu. Kashi 50 yana cikin godiya ga ni'imar Allah, kashi 50 yana cikin haƙuri da juriya bisa gwadawa da jarabtawa ta Allah. Sannan na biyar, idan ka yi laifi, ka yi kuskure, to ka tuba, kai istighfari. Allah baya son kai laifi ka ƙi tuba. Shi yasa ya ce, qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina waɗanda suka yi ɓarna bisa kawunansu, kada ku fidda tsammani daga samun rahamar Allah, domin Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Kun ga wannan kwaɗaitarwa ce cewa mu tuba, mu istighfari, mu yi kyawawan ayyuka da za su goge mana munana. To idan tushen tauhidi ya tsaya, aka fatattaki shirka, tushen sunna ya tsaya, aka ratattaki bida'a, to sai a girmama iyaye kuma. Babanka da babarka suna da nauyi a kanka da suka haife ka. Shi yasa Allah ta'ala bayan tauhidi babu abin da yake jinjina mana irin haƙƙin iyaye. In kana karanta Ƙur'ani, za ka yi ta ganin ana jera waɗannan abubuwa guda biyu. Misali, Allah ya riƙe alkawari akan Banu Isra'ila: wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mun riƙi alkawarin akan Banu Isra'ila, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyayenku. Sannan a cikin Suratun Nisa Allah ta'ala ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku gauraya ko ku cuɗanya ko ku wato haɗa Allah da abokin tarayya, kuma ku kyautata wa iyaye. A cikin Suratul Isra ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya yi hukunci kada ka bauta wa kowa sai Allah, amma fa ka kyautata wa iyaye. Sannan a cikin Suratul Luqman ya ce anushkurli wali walidayka ilayyal masir, ka gode min, ka gode wa babanka da babarka, kuma makoma tana gare ni. Allah shi ya halicce mu daga babu, Allah shi ya mallake mu, Allah shi yake gudanar da mu, shi kaɗai ya kamata mu bauta masa. Ba a bauta wa mutum, ba a bauta wa aljani, Ba a bauta wa mala'ika, ba a bauta wa tsirrai sama da ƙasa da rana da wata. Shi sa Allah ta'ala ya ce, Allah tasjudu usjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kada ku yi bauta ga rana ga wata, ku bauta wa Allah wanda ya halicce su shi kadai, in kun kasance a gare shi kadai kuke bauta. Saboda haka ba wanda ya kamata, ba wanda ya cancanta, babu wanda ya dace a bauta wa sai Allah. Wannan shine ake kira tauhidi. Kuma wannan abun tun muna yara ake koya mana a Islamiyya, a cikin ƙawa'idi. In an zo ma'ana sai mu dinga la ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah, la ina ma'anallah, la khaliqa wala raziqa wala ma'buda bi haqqin illa Allah. Babu mai bada arziki, babu mai yin halitta, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kadai. Daka wannan shine tauhidi. Sannan na biyu aka koya mana haƙƙin manzon Allah, Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, shugaban annabawa, cikamakon manzanni. Ba a yi ba kuma ba za a sake yi ba kamar sa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi girman daraja a cikin halittar Allah. Yana da haƙoƙi guda biyar a kanmu. Na farko, mu yi imani da shi 100%. Na biyu, dukkan labarin da manzon Allah ya bayar, wanda ya wuce ko wanda za a yi ko wanda zai zo gaba, wannan labarin inda ya tabbata annabi ya faɗe shi, mu mun yadda gaskiya ne. Sannan na uku, duk abin da annabi ya samu mu yi, ya zo a hadisin Abu Hurairata wanda Imamul Bukhari ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda baya so ya shiga aljanna. Waye baya son shiga aljanna? Kowa yana son shiga aljanna. Ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata, duk al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda baya so. Sai sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, wa ko za a ce masa ga aljanna ya ce baya so? Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun baya son aljanna. Sannan ya ce iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu fa innama ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Idan na sa ku, manzon Allah ya ce ku tashi ku yi, idan na hana ku, ku hannu. Waɗanda suka gabace ku duka an halaka su ne saboda abu biyu: kasaratu masailihim, tambaya mara amfani, waqtilafuhum ala anbiya'ihim, da sabawa annabawa. Duk al'ummar da kaga Allah ya share ta a doron ƙasa, to annabi ya mata wa'azi bata ji ba. Da aka ya ce to ku bi ni ku shiga aljanna, in kun saba mun to Allah zai babbaka ku a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Sannan mu koyi addini yadda manzon Allah ya zo da shi. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rukunan musulunci biyar ne, rukunan imani guda shida ne, rukunin ihsani guda ɗaya ne. Rukunan musulunci guda biyar: na ɗaya, shaidawa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, tsayar da sallah a kan lokaci. Sallolin nan biyar kada su dinga wuce ka a jam'i.
Duk abin da kake kaji an ce Allahu Akbar, noma kake, kiwo kake, sana'a kake, ƙira kake, kasuwanci kake, aikin gwamnati kake, da an ce Allahu Akbar a aje komai a taho masallaci. Domin Allah ya kira, a aje komai a kira, a amsa kiran Allah. Shi yasa ladan yake cewa hayya alal sala, ku taho sallah, hayya alal fala, ku taho ga rabo nan. Domin abin da za a fara ɗorawa a sikelin bawa ranar alkiyama ita ce sallah. Idan sallah ta yi, to ragowan ayyuka ma sun sha. Idan sallah ta ɓaci, to ragowan ayyuka ma sun lalace. Sannan mai bin wannan shine azumin Ramadana wanda muke 30 ko 29. Sannan fitar da zakka. Idan Allah ya maka arziki, to yana so ka fitar da zakka. Duk miliyan 1 zakkarta 25,000 a shekara. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. To zakkan miliyan 1 25,000 ne. Kaga ba yawa aiko? Yanzu dan kana da miliyan 1 ka fitar da 25,000 a shekara sau ɗaya, nawa kenan ya rage? Saura 975,000. To dan Allah kana da 975,000, a ce 25 ta kasa fita? In ka ga zakkan miliyan 1, to akwai 39 a gida. To kaga ku ai ba yawa. Idan hatsi ne kai noma, in noman damuna ne, in ya kai kwano 300, awon kwano, in ya kai kwano 300 sai ka fitar da 1 bisa 10, shine kwano 30. Yanzu kana da kwano 270 a gida, sai ka ba talakawa kwano 30. Idan noman rani ne, to sai ka ba da kwano 15 a cikin duk kwano 300. Kenan duk dami 10 sai a fitar da dami ɗaya. Kun ga ba yawa. Idan awaki kake da su da tumaki, sai sun kai 40 sai ka fitar da guda ɗaya. Guda ɗayan ma ba mafi girma ba, ba mafi ƙanƙanta ba, ta tsakiya. Idan shanu sun kai 30, shekara ta zagayo, sai ka fidda guda ɗaya, ka riƙe ta 29. Idan raƙuma ne, in sun kai 5 sai ka ba da akuya. In sun kai 10 ka ba da awaki biyu. In sun kai 15 ka ba da awaki uku. In sun kai 20 ka ba da awaki huɗu. In sun kai 25 sai ka fara fidda guda ɗaya. Kun ga zakka ba ta da yawa, amma shaidan sai ya zo ya hana mutum fitar da zakka. To sannan sai aikin haji, wanda shi so ɗaya tak ake so ka je wajibi. Idan ka je kai haji kai umara, to ka sauke wajibi. Ragowan in ka koma, to ganin dama ne da neman lada. Amma dai in aka yi haji ɗaya aka yi umara ɗaya, to an sauke. Ko baka sake koma Saudiya ba, ka sauke nauyi. To yanzu wannan rukunan musuluncin guda biyar su ne tushen abin da ake nema kowane musulmi ya riƙe da kyau. Sai tushen imani guda shida. Na farko shine imani da Allah. Dama kowa ya san Allah. Allah ɗin nan dai wanda ya halicce mu, ya ƙage mu, ya samar da mu daga babu. Allah ɗin nan da yake ciyar da mu, yake shayar da mu, yake tufatar da mu, wanda ya mu ba ma aiki da fetur. Saboda gwanintar Allah, mutum baya aiki da fetur, baya aiki da gas, baya aiki da kananzir, baya aiki da cajin waya. Yau da a ce sai an caja mu muke tafiya, da yanzu wani yana gida ya ce, "Malam, wallahi yau ba caji, ba zan samu damar zuwa wa'azi ba." Wai ce, "Malam, kwana biyu ba a gani ba, fetur ne ya tsada. Ka san ni da fetur nake aiki, to kuma fetur din yayi tsada, shi yasa ban zo karatu ba kwana biyu." Baka aiki da gas, baka aiki da fetur, baka aiki da kananzir, ba a ma cajin waya. Kawai da ka shaƙi iska, ka sha ruwan, ka tashi, ko giris ba a ma, sai ga mutum ya miƙe kawai ya tsaya malam. To in ba Allah ba zai maka wannan daɗin malam? Ka gani da ido, ka shaƙa da hanci, kai magana da baki, ka ji da kunne, kai tafiya da ƙafa, ka ɗauka ka aje da hannu, ka miƙe ka tashi, ba wani notuna balle ka ce notin ka ya murɗe sai an zo an canza maka noti. Wannan gwanintar Allah ɗin to ta isa mu gode masa, mu kaɗaita shi da bauta, kada mu bauta wa kowa sai shi subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah yana da mala'iku, mala'ikun nan ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mala'ika an ce akwai wani ɗaki a sama sunansa Albaitul Ma'mur. Kullum mala'ika 70,000 suke shiga su yi ibada su fita, ba za su ƙara dawo ba. Gobe ma 70,000 ne za su shiga, jibi ma 70,000 ne za su shiga.
Haka kullum suke shiga suke wucewa, ba a san daga ina suke ba, ba a san ina suke tafiya ba. Za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama. Wutar jahannama tana da linzami guda bakwai, guda 70. Kowane linzami guda 70 nan mala'ika 70,000 ne ya riƙe. Mala'ika biliyan 9 da miliyan 9, biliyan 4 da miliyan 9 su suke riƙe da wutar jahannama. Waji a yau izin bi jahannam. So da aka ba wanda ya san yawan mala'ika sai Allah, shi sa ake dunkule su a ce mala'iku. Amma akwai masu suna irin su mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da mala'ika Israfilu da malakul mauti, wanda muke kiransa da Hausa Azra'ilu, amma sunansa malakul mauti kamar yadda Ƙur'ani ya kira shi, qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum. Akwai kuma Munkaru da Nakiru wanda suke tambaya a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Kowa ya mutu ana binne shi, kafin a watse ma mala'iku za su tashe shi su ce man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In ka ba da amsa daidai a ce to yi kwanciyar ango a ɗakin amarya. In baka amsa daidai ba ka dinga cin duka da baƙar guduma kenan har a tashi alkiyama. Allah ka tsare mu. Saboda haka mala'iku nan duk suna ciki. Sannan imani da manzannin Allah. Manzannin Allah ya zo a hadisi 124,000 ne, amma wanda muka sani a Alƙur'ani guda 25. A cikin 25 akwai manya guda biyar ko shida. Akwai Annabi Adamu. Annabi Adam shine babanmu duka, duk ‘ya'yansa ne mu. Allah ya kama sunansa sau 25 a cikin Alƙur'ani. Akwai Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu bayan an yi ruwan tufani kowa ya mutu, to kuma shine babanmu na biyu, daga zuriyarsa muka ƙara fitowa. Shi kuma akwai Suratu Nuh, Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani. Sannan akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi shine baban annabawa, duk annabawan da aka yi a bayansa da zuriyarsa suka fito. Shi kuma Allah ya kama sunansa sau 69 cikin Alƙur'ani. Bayansa akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda aka tura shi nan Afirka wajen Fir'auna. Fir'auna ya ƙi yadda da wa'azinsa. Allah ya kama sunansa sau 136 cikin Alƙur'ani. Bayansa akwai Annabi Isa, wanda aka yi shi a nan yankin Falastinu, wanda aka aika wa Banu Isra'ila suka ƙi yadda da shi. Shi da yake wasu suna ƙage suna cewa ɗan Allah ne, sai Allah ya kira shi Ibnu Maryam a cikin Alƙur'ani har a gurare 23. Ya kira shi Isa a gurare daban-daban har 25. Ya kira shi Almasihu a gurare daban-daban har 11. Don kada wani ya ce ɗan Allah ne, ɗan na Maryamu ne, ko kuma Allah bai isa ya mutum ba uba ba ne. Annabi Adam an yi shi ba uwa ba uba. Nana Hawwa'u an yi ta da uba ba uwa, don daga jikin Annabi Adam aka tsago ta. Annabi Isa kuma an yi shi ba uwa ba uba. Kawai ma in Allah zai halitta sai ya tsaya wani neman uwa da uba? Idan ka rufe nama ɗanye a cikin kwano, bayan kwana 3 ka zo ka tara za ga tsutsotsi a ciki. Su ina uwarsu ina ubansu? Wannan tsutsa daga ina aka yi ta? Kaga dai baka saka tsutsa a ciki balle ka ce ita ce ta haihu. To daga ina take? Da kuma me aka yi ta? Kuma waye busa mata rai a cikin kwanan? Wannan bai ishe ka aya ba? To sai ka ce sai da uwa da uba. Kaga dai baka ga daga jikin naman Allah ya ciri wani guri ya busawa abin rai ya mai da shi tsutsa, kuma ba wata sinadari daban da aka ɗauko, ko baka ga lokacin da aka busa tsutsar rai ba. Kana buɗe ga tana motsi kawai da ranta, kuma daga jikin naman aka ƙera ta, ba uwa ba uba, kuma aka busa mata rai. Wannan ya isa aya ta kusa kusa da kowa zai gane. Saboda haka Allah ta'ala shine ya cancanci wannan. To dukkan annabawan nan gaskiya ne, wa'azinsu daidai ne, abinda suka zo da shi shari'a ne, akan adalci da gaskiya suka tafi gaba ɗayansu, ba wanda ya kuskure. Duk mun yi imani da su baki ɗaya. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Duk mun yarda da annabawa tun daga Adam har ya zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkansu gaskiya ne. Sannan akwai ranar lahira. Lahira tana da matakai guda bakwai. Matakin farko shine kowa zai mutu, malamai za su mutu, sarakuna za su mutu, shugabanni za su mutu, masu mulki za su mutu, talaka, kowa ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajha, aina ma takunu yudrikumul mautu, qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke gudu, Allah ce ko ina kuka shiga sai mala'ika ya ɗauko ku. To akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari da tambayar kabari, akwai tashi ranar alkiyama, akwai tattaruwa a gaban Allah, akwai kafa sikeli, akwai hawa siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Wannan ba za a fasa ba, duk sai an yi waɗannan abubuwan wallahi. Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allahi yasir. Tashin nan a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Da an ce kasance, an gama kawai. Saboda haka kowa zai wannan. Sannan sai imani da kaddara. Kaddara ɗin nan shine wani ya samu, wani bai samu ba, wani yana farin ciki, wani yana bakin ciki, wani yana dariya, wani yana kuka, wani ya tafi, wani ya dawo, an haifi wani, wani ya mutu. Yau za a kai wani asibiti, yau za a sallami wani, yau za a haifi wani, yau za a kai wani makabarta, yau wani zai shiga makaranta, wani yau zai gama, wani yau zai saki matarsa, wani kuma yau za a ɗaura masa aure, wani yau zai bar garin nan, wani yau zai shigo. Ka je tasha ka ga ana sauke wasu, ana ɗiban wasu, masu shiga da masu fita. To haka duniyar take, ba za ta fasa ba. Ba za a yi kuka gaba ɗaya ba, za a yi dariya gaba ɗaya ba. Ka ji yanzu ana cewa ana cikin fatara, to wani a yau yake samun kuɗi shi kuma. Ka duba abin Allah, a lokacin da baka samu, a lokacin wani yake samu. To wannan al'amarin Allah ne, juye-juyen Allah ne. In ka samu ka ce Allah na gode, in ka rasa ka ce Allah na yi haƙuri, duk sai ya zama bauta duka biyun. To wannan shine rukunan imani guda shida. Sai ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. In baka ganin Allah saboda bai yadda ka gan shi ba, to shi yana ganin ka. Ko ina ka shiga, lungu ne, saƙo ne, a wasirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Allah ya ce ko ku yi bayani a fili ko ku yi a ɓoye, ni duk ɗaya ne a gurina. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, duk daidai ne da wanda ya magana a fili da wanda ya a ɓoye. Allah ya san me zuciyarka ta ƙunsa kafin ka faɗa. Saboda haka wannan shine rukunan imani. To bayan mun yi imani da wannan, sai kuma girmama iyaye. Babanka in kana son zaman lafiya ka bi shi, babarka in kana so ka gama da duniya lafiya ka girmama ta, kai mata biyayya. In ka ga arzikinka yana karewa ko baka san dalili ba, a ce rariya hannu ba rariya hannu ba ce, ka duba alaƙarka da babarka, anya baka sa mata baƙin ciki. In ka ga kana faɗuwa zaɓe, ko kana faɗuwa jarrabawa, ko kana neman aure ana kasa ka, ko kana zuwa wajen aiki baka cin nasara, ana ta interview kana faɗuwa, wallahi ka duba alaƙarka da babanka da babarka, wataƙila ba ta da kyau. Domin duk wanda ya sa babarsa kuka ɗaya sai ya yi 100, duk wanda ya sa babansa baƙin ciki ɗaya sai ya yi 1000. Gaya ma gaskiya. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce babu wani jariri da ya magana sai jarirai uku, su kaɗai suka yi magana. Kuma jariran nan guda uku duk suna da alaƙa da iyaye. Jariri na farko a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ce take ba ɗanta nono, sai ga wani mutum ya taho zai wuce akan doki da fadawa da hashiya da khadam, ana ta take man baya, ga 'yan zagi, ga 'yan busa, ga 'yan sarewa, ga 'yan algaita, ga 'yan waye, yana ta taƙama. Sai matan nan ta ce Allah ka sa ɗana ya zama irin wannan. Jariri ana ba shi nono, sai saki nonon ya ce Allah kakkamai da ni irin wannan. Shikenan sai ga wata mata kuma ta taho, An biyo ta a baya ana ɓarauniya ce, mazinaciya ce, ana ta jifanta. Sai ta ce, Allah kada ka sa ɗana ya zama irin wannan mata. Sai yaron ya saki nono ya ce, Allah ka mai da ni irin wannan matar. Sai uwa ta ce, kai, wani irin yaro ne haka? Ya wani babban mutum ya taho cikin mutane, ina fata ka zama irinsa, ka ce ba ka so, kuma na ga wata ana jifanta, ana dukanta, ana tunkuɗe ta, ka ce kana so ka zama irinta. Sai ce eh. Yaron fa ya magana, jariri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gaya muku daga cikin sharaɗin imani da manzon Allah, in ya ba da labari gaskiya ne. Sai yaron ya ce eh, wannan mutum da kika gani ba shi da tsoron Allah, kuma mai girman kai ne, baya karɓar gaskiya, baya girmama jama'a. Shi yasa na ce kada Allah ya maida ni irinsa. Ita kuma waccan mata mumina ce, saliha ce, ƙage aka yi mata, aka yi mata sharri. To shi yasa na ce Allah ya maida ni in zama ko irin ire-irenta. Sai ce shi kuma jariri na biyu wani mutum ne ɗan kasuwa da ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, sai ya ce ya yi ritaya, ya daina kasuwanci, zai koma wato ibada. Sai ya koma bayan gari, ya je ya gina hasumiya, ya tare a ciki, sai dai a dinga kai ma abinci daga gida. In banda sallah da zikiri ba abin da yake yi. Saboda daɗewa yana zikiri, sai ya ƙaurace, ya daina zuwa yana gaishe da babarsa. Babarsa ta neme shi ta rasa, sai ta taso da kanta ta zo ta same shi a inda yake bauta. Ta zo ta yi masa sallama, ta ce Juraiju, lokacin yana sallah. Su kuma a shari'ar su, idan babarka ta kira ka kana nafila, to sai ka amsa ka ce eh baba, ina zuwa, sallah nake. Mu a tamu shari'a sai dai ka gyaran murya, amma idan manzon Allah ne ya kira ka ko kana sallah, je ka. Wannan shi kadai aka yadda. In annabi ya ce ya ka, kaka cewa annabi ina sallah, taho. Duk a cikin sallan ne. Idan ka zo ka gama abin da ya sa ka, sai ka je ka dora, ka ci gaba daga inda ka tsaya. To saboda haka sai ya ki amsawa, ya ce Allahumma ummi wa salati, Allah ina sallah, baba ta kira ni, don haka bari in ci gaba da sallah. Sai ci gaba da sallarsa. Uwar ta jira, ta jira, ta jira, bai yanke ba, sai ta tafi. Gobe ma ta sake dawowa, ta same shi kuma ya sake shiga sallah. Ta jira, ta jira, ta ce Juraiju, Juraiju, shiru. Sai ranta ya ɓaci, to sai ta masa baki. Shi yasa ka kiyaye bakin uwa. Kullum ina gaya wa iyaye, ku daina tsine wa iyayenku. Duk irin waɗannan yaran da kuke ga suke damun mutane ɗinnan da masu kashe, duk irin tsinannun iyaye ne. Duk wanda kaga yana shaye-shaye, baya zuwa makaranta, fitinanne a unguwa, duk irin bakin uwa ne. Shi sa kullum nake cewa uwa, duk inda abin da ɗanki ya miki, kake ce Allah ya tsine ma, ko ki ce shegen ɗa, ko lalataccen ɗa, ko ka gani, ko ɗan iska, har ma wai ɗan iska, ki ɗauki ki haifi abinki kuma ki ɗauka ki ba iska. To in an ce ɗan iska fa, mai yawo a waje kenan, ba uwa ba uba ba makoma ba ilimi ba karatu ba sana'a ba tarbiyya. To kaga irin wannan su suke zama hatsari a cikin al'umma. So da haka iyaye, ku daina tsine wa 'ya'yanku, ku dinga sa musu albarka. Tunda in kin tsine za a amsa, to ki juya tsinuwar ta zama shirya mana. In ya miki daidai, ki ce Allah ishiri, Allah ya maka albarka yaro. Idan ya yi ba daidai ba kuma, ki ce Allah ishirye ka. To ita wannan mata, duk da ɗanta ya zama babban mutum kuma gashi yana ibada, amma sai ta fushi saboda abin da ya mata, sai ta ce Allah ka haɗa shi da sharrin karuwai, ka nuna masa fuskar karuwa. Wannan uwa ta iya mummunan baki. Malam yana ta ibada, yana ta ibada, duk gari sai ake jin labarinsa cewa ya shagala da ibada, har ana cewa in ibada ne ai baka kai Malam Juraiju ba, ai Malam Juraiju, Malam Juraiju. Sai wata karuwa kyakkyawa mashahuriya ta ce ni ko sai na fitine shi. Tun da haka ne ta caɓa kwalliya, ta shafa turare, ta yi tabarruji, ta sa irin kayan nan da ake sawa na rashin mutunci, ta tafi zauren wannan malamin. Ta je ba irin yadda ba ta ja hankalinsa bai ki saurararta. Sai ta fada daji, ta je ta samu wani mai kiyo, samu ciki. Da ta samu ciki sai ta haihu. Da ta haihu sai ta ɗauki jaririn ta je gari, ta ce ya ku jama'ar garin nan, ku saurara ku ji, wannan mutumin da kuke cewa malami Juraiju, to shi ya min wannan cikin na haihu, ashe mutumin banza ne. Ai ko jama'a za ka ɗebo mai gora, mai kokara, mai sanda, mai gatari, mai adda.
Aka taho gidan malamin nan inda yake can bayan gari yana ibada. Ya ga jama'a sun cika, ya ce lafiya? Aka ce baka ba su abin da kai ba, sako munafikin Allah, ashe ba ibada kake ba, ɓata 'ya'yan mutane kake, sako. Aka sako shi, aka tisa ƙeyarsa zuwa gidan mai gari. Ana tafiya ana kwarfa masa mari. Aka ce a je gidan mai gari. Yana an kusa zuwa gidan sai ya hango wannan karuwa a malƙale a jikin bishiya tana dariya. Ya haɗa ido da ita, yana haɗa ido da ita sai tuno da bakin da uwarsa ta yi masa, sai ya girgiza kai, ya ce bakin uwa ne. Ana zuwa ƙofar mai gari, ga ranka ya daɗe, gashi ya ɓata wata yarinya, ga abin da ya faru. Ya ce ba ni ba ne, amma ku bani buta ne alwala ne sallah raka'a biyu. Aka kawo masa buta, ya alwala, ya yi sallah raka'a biyu. Ice ina jaririn da aka ce ni na haifa? Aka ce gashi nan. Ya ce ku matso da shi. Da aka matso da jaririn sai ya taɓa cikin jaririn, ya ce yaro, ka yi magana don Allah kowa ya ji waye babanka a cikin gurin nan. Sai Allah ya sa ma jaririn nan baki, ya ce kai ba babana ba ne, babana yana daji yana kiwo, don Allah ya kare shi. Sai jaririn ya magana. Sai kuma jama'a a karawa kalla, ai wallahi ashe wato ba fanci juna ba ne. A raka shi ya koma inda yake. Aka yi masa rakiya, aka ce a rushe wannan bukka a yi masa tagwal. Ya ce a'a, kuma da ita ta itace da take, na san bala'in da ya same ni saboda na taɓa haƙƙin babata ne. Shi yasa wani malami tun shekara 30 ya taɓa gaya mana wannan, ya ce duk abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ku gama da iyayenku lafiya. In ka ga rayuwarka tana lalacewa, wallahi ka duba alaƙarka da babarka da babanka. Saboda ita babarka ka fa kwanta mata a ciki wata 9, ka san ko wahalar ciki wata 9, ka san wahalar da ake sha. Wata fa saboda tsabar damuwa fa ƙasa take ci. Na ga wadda take cin ƙasa. Akwai wacce take zuwa fa bakin masai tana shaƙar ɗoyin saboda cikin ta ji daɗi a cikinta, ta rasa me make mata daɗi a duniya. Ka canza mata hali, ka canza mata ɗabi'a, ka lankwashe mata gadon baya, ƙafafuwanta ka sa suna ciwo suna kumbura, duk ba saboda kai. Banda zuwa asibiti, banda bin layi, banda wane ne, tashi da kyar, zama da kyar, kuma ta zo haihuwa ga hatsari, ka duba girmanka, amma ka za ka buɗa ta ka fito. Tana ihu, wata riƙe ta ake, wata ma ba ta iya yi wa sai an ja mata operation, kuma wata ma ta mutu, wata ɗan ya mutu, wata duk su mutu, wani airai. Kuma da ta haifa fa bata gama ba, ga wata taran can, ga wahala haihuwan nan, kuma da an wanke sai a miƙa mata a ce ba shi nono. Ka san daga ina nono yake zuwa? Jininta kake sha wallahi. Don nono ba shi da suto a jikin mutum. In aka ce ka nuna inda nono yake a jikin mutum, babu. Jininta ake sarrafawa da tsokarta da ƙashinta ake mai da shi nono kake sha. Shi yasa an bata cin abinci mai kyau sai kaga idanta ya zazzare, ƙashinta ya rame, namanta ya tafi, ta zama tsukakkiya. Saboda su kake ci, in ba ta samun protein da abubuwan masu gina jiki, vitamins, sai kaga ta zama ta tsuke. Bisa kaga ya ake so a yi mata ɗan akuya ɗin nan, a bata wake, a bata shinkafa, a bata tuwo mai kyau, a bata man shanu, a bata yaji, duk abubuwan da zai gina mata jiki, saboda kana tsotsar jikinta. Kai mata kuka, kai mata tumbuɗi, kai mata kumallo, kai mata amai, kai mata kashi, kai mata kukan dare, duk ta jure. Sai da ka zama mutum ka ce kuma ita ba mutum bace. Ya kai ko ba addini ma, a al'ada ma, a hankalce ma, ko addini bai ce komai akan baba ba, kana ga wannan ta cancanci ka rena ta. To shi yasa Allah da ya ce shi, ya ce annabi, sai ya ce uwa da uba. Shi ko uba ai gaba ɗaya kenan. Kaga shi ma ya tunanin ya auro baba kama, wataƙila tana tallan goro, ko tana islamiyya, tana budurwa, ko tana bazawara, shi ya ganta ya ce bari ma aure ta ta zama babarka. Ai kaga ya gama ma gata, ya je biya sadaki, ya tara jama'a, liman ya ce fatiha, an baka ka karɓa. Ci, sha, sutura, magani, abinci. Ana haihuwa kansa haihuwa take dawowa. Ina aka samo rago, abincin suna, waye din suna, waye kaza kaza, duk waɗannan a nauyin uba ne. Da an je asibiti sai a ce a kai makati.
Kai, mun taɓa shiga kurkuku wata ran ziyara 'yan kurkuku, muka tarar da mutane da yawa abin da ya kai su kurkuku cin bashin auren 'ya'yansu da suna. Muka ce ai mana list ɗin irin waɗannan duk mu biya musu tara su fito, don ba na ya kamata su zauna ba. Irin masu ɗaukan biliyoyin dalar nan ne ya kamata a ce suna nan, ba waɗannan da ya ci bashi yawa matarsa suna ba. To saboda haka kun ga ashe uba ba kamata mutum ya yi wasa da babansa ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gyara alaƙa ku da iyayenku. Rayuwa tana kyau, za ka yi farin ciki a rayuwarka idan kana faranta wa iyayenka, kana kyautata musu. To saboda haka kun ga yadda ta ƙare da wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin, wato wancan a hadisin Suhaibur Rumi, shi ma ya gaya mana wata uwa da ta nuna tausayi akan ɗanta. Ya ce an yi wani sarki, shi sarkin tsafi yake yi, da tsafin nan yake shugabantar mutane, so da yana abin mamaki, yana ba abin tsoro, sai jama'a suke bin sa. Ashe wani matsafi gare shi wanda yake matsafi, shi kuma yake tafi da mutanen gari da tsafin. Sai mai tsafin ya tsufa, da ya tsufa sai kira sarkin ya ce, to ranka ya daɗe, to fa na tsufa, kan na mutu ka rasa mai maka tsafi, kuma da tsafin nan kake mulki. Don haka ka duba cikin 'ya'yan gari ka samo min yaro mai hazaƙa, ka turo shi in dinga koya masa tsafin nan, in na mutu shi sai ya ci gaba da koya maka tsafi ko da yi maka tsafi kana mulki. Sai aka bincika aka ga wani yaro mai fasahar gaske. Sai aka gaya wa iyayensa, sarki ya ce ku ba shi aron wannan yaro, zai tura shi wata makaranta ta koyan tsafi. Iyaye suka amince domin suna ga ai wata daraja ce ma a ce sarki ya ɗauki ɗanka aiki. To yaro yana zuwa makarantar koyon tsafi, yana koyon tsafi kaɗan kaɗan kaɗan. Ran nan yana tafiya sai ya tarar da malami yana wa'azi akan hanya. Ya tsaya ya ji wa'azi, ya ji yana da bambanci da wancan tsafi da yake koyo. To sai hankalin yaro kuma ya rabu biyu, wanne ne gaskiya, wancan tsafin ko wannan ilimin da ake koya masa na addini? To yaro sai ya zo ya zauna ya ji karatu, kuma ya je ya koyo tsafi. Ya zo ya zauna ya ji karatu, ya koyo tsafi. Ƙarshe ma sai ya daina zuwa wajen tsafin sai wajen karatun. Idan ya je wajen mai tsafi sai ya duka, ya ce me yasa baka zuwa makaranta? To ran nan sai gaya malamin, ya ce gafarta malam, ni iyayena suna koya tura ni ne in koyo tsafi, ni kuma wannan karatun da kake koyawa na fi jin daɗinsa. To yanzu ya zan yi? Sai ce in ka je wajen mai tsafi ka ce a gida aka tsare ka, in ka je gida kuma ka makara ka ce a wajen mai tsafi ne ka makara. To yaro ya ci gaba da karatu a haka. In ya zo mai tsafi, ai na ka makara, ya ce wallahi gida ne aka sani aiki. In ya zo kuma gida, kai ya baka da wuri ba, ya ce mai tsafi ne ya tare ni. Yana nan yana ta koyan karatu a haka. Rannan sai ga wata dabba katuwa ta fito ta tare hanya, irin ka ce zaki ko damusa, ana ta gudu. Sai yaro ya ki gudu, ya tsaya ce kai, ni dai ban san wanne ne gaskiya ba, ko tsafin nan ko karatun nan. To amma yau zan gwada in ga wanne ne gaskiya. Tunda shi bai da girman da zai iya gane mai gaskiya, sai ya ɗauki tsakuwa ya ce ya Allah, ya Allah, idan karatun da malamin nan yake koyawa shine gaskiya ba tsafi ba, idan na jefi wannan dabba Allah ka sa ta mutu. Yaron nan yana ɗaukan wannan tsakuwa yana jefa wannan dabba ko sai ta faɗi ta mutu. Sai yaro ya ce to alhamdulillahi na daina zuwa koyon tsafi, wannan abin na addini shine gaskiya. To wannan abu kuma an yi a gaban jama'a. Da jama'a suka ga yaro ya jefi wannan dabba da wannan ɗan ƙaramin dutse kuma ta mutu, a sai aka yi layi a ƙofar gidansa, an samu karama. Wani ya ce wallahi ciwon kafa nake, wani ya ce ciwon wuya nake, ka sai da mai bada magani, wannan ciwon kaza. Yaro ya ce ni fa bana warkar da kowa, abinda nake in ka yi imani da Allah sai in roƙe shi ya warkar da kai. Mutane ce a to ni ma na yi imani da Allah. Da ka ce ka yi imani da Allah, da ya ce Allah wannan ya yi imani da kai amma bai da lafiya ka warkar da shi, sai ya warke. To nan da nan sai labari ya bazu a gari cewa ga wani yaro can fa yana warkar da masu ciwo. Jama'a suka dinga layi suna imani suna warkewa. A cikin fadar wannan sarki matsafi akwai wazirinsa makaho. Duk da tsafin da yake ya kasa buɗe wa wazirin nasa ido. Sai wazirin ya ji labari ga wani yaro can yana warkar da mutane, sai sa aka yi akwatu na gwal ya taho da shi. Ya zo ya ce yaro, duk dukiyar nan da ka gani taka ce in ka buɗe min ido.
Yaro ya ce, ba na buɗe ido, ranka ya daɗe. To me kake yi? Ya ce, Allah ne ake imani da shi, in kai imani da shi ni kuma sai in ce ya buɗe maka ido. Shi ce shi kenan? Ya ce kwabanka ba na so, kawai kai imani da Allah ka fita daga wancan addinin tsafin. Sai ce na fita daga addinin tsafi ne imani da Allah shi kaɗai. Sai yaro ya ce Allah buɗe masa ido. Kawai sai garau ido ya buɗe. Wazirin sarki ya duba ga yana ganin kowa, kawai sai koma fada ya zauna. Sarki zai wuce ce, a waziri, ya na ganka ido a buɗe? Ya ce ai haka aka yi ranka daɗe. To ko mai tsafi na ne? Ya ce a ba mai tsafin ka bane. To me ya faru? Ya ce wallahi wani yaro ne ice in imani da Allah in fita daga wannan addinin, shine na fita ido na ya warke. Ce a ba zai yi ba, dole a nemi wannan yaron. Aka je aka kamo yaro. Sarki ya ce kai, yana ganin sai ya gane shi, ya ce ab, wannan yaron ai kai na tura ka je ka dinga koyo tsafi, har ka kware ma baka gaya mun ba, kana buɗe mutane ido. Yaro ya ce a ranka ya daɗe, da ka tura ni in koyo tsafi kuma na koyi ilimin addini. A cikin ilimin addinin wannan da an yi shi ne a zamanin Annabi Isa. Sai ce a ilimin addinin kuma aka nuna min in na roki Allah yana buɗe mutane ido, kamar yadda Annabi Isa an yi addu'a ya shafa idon makaho sai ya buɗe, in ya shafa kuturu sai ya warke. Wa tubr'ul akamaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Kai hammatacce ma ya mutu, an tabbata ya mutu, Annabi Isa ya shafa shi ya ce tashi, da izinin Allah ya tashi. To kaji cikin karamarsa ce ni ma aka bani wannan, in an yi imani da Allah, an yi imani da Annabi Isa a wannan zamanin, in na taɓa mutum sai ya warke. Sai ce a ƙarya kake, wani ne ya koya ma, sai ka gaya min waye. Yaro ya ce a'a, ba zan iya faɗarsa ba. Ya ce wa fadawa a tambaye shi. To ka san tambayar fada. Aka fara ɗaga shi sama, ana kulikulin kubura, ana nana shi da ƙasa. Da yaro ya ji zai mutu sai ya ce wani malami ne. Aka je aka kamo malamin. Sarki ya ce to dama kai kake koya mutane addini a ƙasa ta ban sani ba, baka san wannan ƙasar ta matsafa ba ce, ka zo kake koyar da addini babu lasisi, nan tsafi ake ba addini ba. Ka fita daga wannan addinin ka dawo na matsafa, ko in sa a kashe ka. Malai ce a'a, ya zan fita daga addini na kuwa in koma addinin tsafi? Ba na san na tsafin jabu ne, ga original addini ina yi sai in koma jabu. Yace in baka fita fa kashe ka zan. Yace yo kuma mutuwa ma kai ma ba za ka mutu ba, kowa ba rana yake jira ba. Yace a yanka shi. Aka ce aka kwantar da shi, aka ɗauko zarto aka sa a tsakiyar kansa sai da aka raba shi biyu. Ya kira wannan wazirin nasa ya ce to kaga abin da aka wa wannan, kai ma ka tuba daga wancan addini ka dawo na tsafi, ko a yi maka irin abin da aka wa wannan. Ya ce ni ma a yi mun. Shi ma aka yi masa. Sai ce yaro to kai kaga an kashe malamin naka, an kashe wazirin da ya imani da kai, yanzu saura kai, amma kai ba yanka ka son sa ai ba. Saboda yana sha'awar yaron ko zai tuba ya dawo ɓangarensa. Sai kira wasu ya ce ku ɗauke shi fadawa, ku tafi da shi ƙololuwar kan dutse, sai kun je sama ku tambaye shi zai dawo ko ba zai dawo ba. In ya ki dawowa ku hankaɗo shi ya gangaro ya mutu. Shi aka kama shi aka dinga hawa dutse sai da aka je can ƙololuwa, aka ce yaro leƙa, ya leƙa ya hango nesa da nisa. Suka ce to in baka yadda ka fita daga wannan addinin ba za mu hankaɗa ka ka gangara ka mutu. Yaro ya ɗaga hannu ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it, Allah sai ka shigo wannan lamarin sun fi ƙarfi na. Sai kawai dutsen ya dinga vibration yana girgizawa, yaron kafar yaron ta makale a jiki, su kuma suka dinga rawa, duk suka faɗo suka mutu. Yaron ne kaɗai bai faɗo ba. Sai da dutse ya gama girgiza suka faɗo, sai yaron ya gangaro, maimakon ya gudu sai ya koma fadan. Ya ce ranka ya daɗe na dawo. Ka dawo daga ina? Ina waɗanda na haɗa ka da su? Ice ai wannan Allah da na ce maka na imani da shi wala shi kashe su. Ice to shi kenan. Ya ce ina wasu? Suka ce ga muranka ya daɗe. Ce ku tafi da shi ruwa, tunda dai a dutse Allah sai yake kashe mutane, a tafi ruwa. Aka je aka hau kwale-kwale, sai da aka je tsakiyar ruwa, sai aka ce yaro ka san abin da ya kawo mu tsakiyar ruwa? Yace na sani mana. Suka ce to sarki ne ya ce mu kawo kana, in ka yadda ka fita daga wancan addinin ka dawo na matsafa, to ya ce a ƙyale ka ba za a yi maka waziri, za ka samu girma. In kwa kaƙi ya ce mu dulmiya ka a ruwan nan.
Sai yaro ya ɗaga hannu ce, to Allah, ga wasu ma, kai ne mai iko ka isan min da su. Sai kawai kwale-kwale ya juye, da ya juye suka kife, sai ga yaro ya fito yana taka kan ruwa yana tafiya. Bai san mutu. Maimakon yaro ya gudu sai koma fada. Ya ce, ka daɗe, na dawo. Ya ce, na ga ka damu ranka ya daɗe, so kake ka kashe ni. Ya ce, gaskiya so nake in kashe ka, don in aka bakka a ƙasan nan jama'a za su gane wannan addinin naka ne gaskiya, su daina bin addini na na tsafi. Ya ce, to ga shawara, in dai kana so ka kashe ni sai ka bi ta, in ko ba haka ba duk inda ka tura ni da mutane su za su mutu ni in dawo, kaga za su ƙare kaf, sai zama daga ni sai kai. To in ya zama saura ni in kai, kaga matsala kuma ta zama babba. Sai ce, to ya zan kashe ka? Gaya min da Allah da wuri in kashe ka yaro huta. Sai ce, in kana son ka kashe ni kai shela duk ƙasar ka gaba ɗaya, ka ce su taru a ƙofar gidanka, a ce sarki yana gayyata kowa da kowa, za a isar da wani saƙo. Idan kowa ya zo, da maza da mata da yara da manya, ka kama ni ka ɗaure ni, kowa yana kallo, ka ɗauki kibiya kai saiti na, amma sai ka faɗi wata kalma kowa ya ji, ka ce bismillahi rabbil gulam. To in ka harbe ni zan mutu, ka huta. Sarki ce shikenan, ce shikenan. Sai aka shela, ya jama'a an gaishe ku, an kuma an gaishe ku, kowa ya taro a fada, sarki yana kira, ba ɗaukewa maza ba, ba ɗaukewa mata ba, ba ɗauke yara ba da tsofaffi, kowa ya zo ana gayyatarsa. Ka san ko kiran manya dole aka cika gurin nan maƙil, kowa bai san me ake ciki ba, wanda suke da labarin abin yan kaɗan ne, sun dai san an yana ma san me ya faru ba, ana ta jita jita abin. Shikenan aka zo da yaro suna kallo, aka kama yaro aka ɗaure. Bayan an ɗaure shi, sarki da kansa ya zo ya zari kibiya ana kallo, ya zo ya saita yaro, sai ce bismillahi, bismillahi rabbil gulam. Kowa ya ji wannan kalmar, da sunan Allah ba da tsafi ba, wanda ya halicci wannan yaro ina so in kashe shi. Yana harbin yaro ko sai kibiya ta cake masa, sai jini ya fito, sai yaro ya mutu. Sai sarki ce, to alhamdulillah, hankali na ya kwanta. To ka san kuma an yi a gaban kowa. Sai jama'a suka koma gefe, to yanzu mun samu labari sarkin nan ya kasa kashe yaron nan sai da ya kira sunan Allah da ya halicce shi, ba da tsafi ya kashe shi ba. Wannan yana nuna cewa addinin da yaron nan yake shine gaskiya. Mun yi imani, mun yi imani. Duk gari sai aka ce an yi imani. Sai aka ce wa sarki, to kai fa abin da kake gudu ya faru. Yace me ya faru? Yace wallahi duk gari sun yi imani, sun daina addinin tsafi, sun koma addinin gaskiya. Ce ba zai yi ba. Yace maza maza a tara manyan fadawa na abu unguwa unguwa, duk wanda aka tarar yana yin addinin wannan yaro to a kashe shi, kai amma yi rami a hura wuta a tura shi ciki ya mutu. Aka yi manya-manyan ramuka, sai aka dinga gayyato mutane kaɗan-kaɗan, ya kai addinin tsafi ko addinin gaskiya na yaro? Sai ce addinin yaro. Sai ce to ga wuta can. In ka ce addinin sarki, a ce ko kai fa na ba muna ga mai hankali ne kai, koma nan je ka baka kyauta. In ka ce addinin gaskiya na yaro, sai a ce a ka zaɓi gaskiya ba wuta kawai. To ana cikin wannan sai ga wata mata ta ɗauko jariri, shine mahallin shahid. Ta taho da jaririn, sai aka tare ta, aka ce yaya, tsafi ko addini? Ta ce addini. Aka ce ga wuta. Sai kuma ta yi turus saboda tausayin jariri a hannunta. In ta tafi ta faɗa wuta ita kaɗai, wa zai riƙe jariri? In ta tafi ta faɗa wuta da jariri kuma yaya? Sai ta tsaya tana kallon fuskar yaron, tana tafiya hankali tana kallon fuskarsa. Sai Allah ya sa yaron ya magana, ya ce ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Sai ce ya baba, ki yi haƙuri, akan gaskiya kiki, ki je ki faɗa wutan, na amince. Jaririnta shine Allah ya ce kutila ashabul ukhdud annari zatul waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum Illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ya ba mu kissa a cikin Suratul Buruj na wannan abin da matsafa suka yi ma masu bin addinin gaskiya a wancan zamani na Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. To kun ga wannan duk a kissan nan da Annabi ya faɗa, sai shi kuma kissa Annabi Isa shi ma ya yi magana yana jariri. Kamar yadda na gaya muku, Allah ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba. Ya halicci Nana Hawwa'u matarsa daga jikin haƙarƙarin Annabi Adam na ɓangaren hagu. Sannan ya halicci wato Annabi Isa da uwa babu uba. Ita Maryam sunan babanta Imran, shine dalilin saukar da Suratu Ali Imran. Mahaifiyarta sai babanta ya rasu ya bar ita mahaifiyar Maryam da ciki. Sai ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara." Allah, abin da ke cikin nan nawa, ko namiji ne ko mace, ina so ka sa ya zama ‘yantacce wanda zai dinga bauta maka, yana hidima wa masallaci da addini. Falamma wada'atha, bayan ta haife ta, qalat, sai ta ce, "Rabbi inni wada'atuha unsa." Allah, kuma mace na haifa. Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Tace, to Allah, ni da na ce zai hidiman masallaci, to amma kuma mace na haifa, ita ko mace ba irin namiji ba ne. Amma wa inni sammaituha Maryam, Allah na sa mata suna Maryam. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Sannan Allah, ina roƙonka ka tsare min wannan ƴatawa Maryam, ka tsare min zuriyarta daga shedan abin jefewa. Da haka na Maryam da ta taso, sai manya-manyan malamai na zamanin kowa yana so ya karɓi renanta, saboda babanta Imrana shine babban malaminsu kuma ya rasu a Baitul Maqdis. Sai aka zo aka yi ta rigima, wa zai ɗauki 'yar malam ya riƙe? Sai aka ce to a je kan ruwa, kowa ya ɗauki alƙalami ya jefa, wanda alƙalaminsa ya tsaya a kan ruwa bai nutse ba, to shine Allah iya da ya riƙe Maryam. Da haka malamai kowa ya tafi da alƙalaminsa, aka je kan ruwa, kowa ya jefa nasa sai ya nutse ko ruwa ya tafi da shi. Zakariya yana zuwa yana jefa nasa alƙalamin, ayyuhum yakfulu Maryam, sai alƙalaminsa ya tsaya cak. Sai aka ce to kai zaka riƙe Maryam. Shine Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. To duk lokacin da Zakariya ya shiga wajen Maryam sai ya samu arziki tare da ita, wato ya samu abinci ba mai dafawa ba mai siyowa. Qalat ya Maryamu anna laki haza, sai ce ke ko Maryam, a ina kika samu wannan, ina kike samun wannan? Ta qalat huwa min indillah, tace duk abin da ka gani daga Allah ne. To shine hunalika da azaka, sai shi ma Zakariya ce to tunda Allah yana bada abin da ba a samun sa a lokaci, ni ma ina fatan Allah ya bani da. To shine yayi addu'a Allah ya bashi Yahaya. To da Maryam ta taso tana nan tana ibada a inda take, ba mai shiga gurin. Sai kawai rannan sai ta ga wani mutum da fararen kaya. Sai ta ce a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsarin Allah da kai, wa shigo da kai ɓangare na, in kai mai tsoron Allah ne ka fita. Sai ce ni ba mutum ba ne, ni sunana mala'ika Jibrilu, kuma Allah ne ya turo ni domin in gaya miki zaki haihu ba miji. Ta ce kai, in haihu ba miji? Ina aka taɓa yin wannan a duniya? Ina waliyar, ina ibada, a ce gani da miji, gani da ɗa ba miji. Ice ƙala kazaliki ƙala rabbuki, haka za a yi kuwa, sai dai ki haƙuri, Allah yana so ya nuna mutanen duniya mu'ujiza ta hanyar ki. Ta ce ya laita ni mutu qabla haza, ta ce ina ma na mutu kafin wannan lokaci, ya zan gaya wa mutane su ganni da ɗa ko ba su san ina da miji ba, ni ko ba zina ne ba. Haka ce to haka dai za a yi. Kawai ko sai Jibril ya yi busa, sai kawai shikenan sai ga ciki ya zo mata. Sai ta ciki kawai a awa ɗaya aka yi cikin, awa ɗaya aka haihu. Tana jikin wani kututturen dabino, kawai tana taɓa kututturen dabino kawai sai ya zama Nan da nan yayi rai, yayi 'ya'ya, ya sako mata da 'ya'yan ta ci. Sai Allah ya ce, ɗauki ɗan ki tafi wajen malaman can. Ta ce, to me zan ce musu? Ya ce, kakki ce komai, ki bar ɗan zai yi magana da kansa. In sun tambaye ki ina aka samu wannan ɗan, kakki ce ƙala, basu da ɗan. Kawai sai ta ɗauko mayafi ta goya Annabi Isa, ta tunkari inda malamai suke. Suka ce, ya Maryamu, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ke Maryam, babanki fa mutumin kirki ne, kuma babanki ba karuwa bace. Me suke nufi? Wannan shi ake kira jirwaye mai kama da wanka, shi ake kira shagube. Kun ga suna jifanta kenan. Fa asharat ilaihi, sai kawai ta shiru, sai ta nuna shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Kagire na mana hankali, ya za mu iya magana da jariri a zanen goyo? Sai kawai Annabi Isa ya gyara murya ce, qala, sai ya faɗi abubuwa guda tara. Yace, inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kai yaro, daga ina kake? Ice, inni Abdullah, ni bawan Allah ne. In ba ku san bawan Allah ba, to ni ne. Ataniyal kitaba, kuma a haka ina jaririn har littafi nake da shi, sunansa Injila. Annabi jariri yana wa'azi. Wa ja'alani nabiyya, kuma ni ɗin nan da kuke gani annabi ne, kuma bawan Allah mai littafi kuma annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk inda nake kuma albarka sai ta sauka. Wa ausani bis salati, amma Allah ya ce in dinga yin sallah. Waz zakati, ya ce in fidda zakka, ma dumtu hayya, mutuka ina da rai. To ku ji mahallin shahid, sai ya ce wa barran bi walidati. Allah ya ce in bi wannan wacce ta haife ni na, Allah ya ce in bi ta. Kun ga annabin Allah ne, amma ya ce Allah ya ce na bi babata. To yanzu kai in Annabi Isa an ce bi babarsa, kai malam waye, kai ustazu waye, kai shehi waye, kai sarki waye, kai gwamna waye, kai shugaban ƙasa waye, waye kai? Tunda Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati, sai ya ce wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sa ni jabberi ba mai girman kai, bai kuma sa ni taɓaɓɓe ba. Yasa aka ce to alamar taɓewa shine saɓawa iyaye. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai ce wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, a lokacin da aka haife ni, wa yawma amutu, da lokacin da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da lokacin da za a tashe ni da rai. Sai kuma Allah ya amsa tambaya, ya ce zalika Isa banu Maryam qawl al-haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillah an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yace to wannan shine Isa dan Maryam wanda suke ta saɓani, wasu ce dan Allah ne, wasu ce dan Dauda ne, wasu ce dan mutum ne, wasu ce dan kaza ne, wasu ce Allah ne, wasu ce dan Allah, wasu ce uku Allah. Yace to gashi shine Isa ya bayani da kansa. Ma kana lillah an yattakhiza min waladin subhanahu, Allah baya rikon ɗa. Saboda haka mahallin shahid ko mahallin shahid na wannan kissoshi da muka karanta guda huɗu shine kowanne magana uwa ya fito da jariri, kuma jaririn ya yi magana, wannan dan ya kare uwarsa, wancan dan ya ƙarfafa uwarsa abin nan, wancan dan ya kare wancan malami, wancan kuma domin uwarsa tana ma fatan ya zama wani abin da ba zai zama alheri ba, shi kuma yana fatan ya zama wani abu. Saboda haka kun ji abin da na gaya muku cewa tauhidi haƙƙin Allah ne, kada a yi masa shirka. Sunna haƙƙin manzon Allah ce, kada a yi bid'a. Sannan bin iyaye da girmama su haƙƙi ne na haihuwanmu da suka yi. To in muna son mu gama da duniya lafiya, mu kaɗaita Allah da bauta, mu kaɗaita Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da biyayya, Mu girmama iyayenmu, mu mutunta su. Wani mutum ya ce, "Ya Rasulallah, wa ya fi cancanta in kyautata masa a duk duniya?" Ice, "Babarka." Ice, "Bayan tafa?" Ice, "Babarka." Bayan tafa? Ice, "Ita dai babar taka." Ice, "Kai sai wa?" Ice, "Sai babanka." To a nan ne ake ga uwa tana da haƙƙi uku, uba yana da haƙƙi ɗaya. In ka samo 40,000, sai ka ba babarka 30,000, sai ka ba babanka 10,000. Amma kaka bari ya sani, don sai ya ce a je a ɗebo masa waɗancan ɗin gaba ɗaya. Eh, saboda ita uwa tana da rauni, kuma ma in ka bata 30 ɗin, ƙarshe kai za ta dawo da su. Ita uwa an ka kula da samunta duk gaba ɗaya na 'ya'ya ne. Duk abin da ka bata 'ya'yanta take wa. Da ta fara haihuwa, to yanzu ba ta da ko ado ne, sai ta ga 'ya'yanta sun fara yi. In abinci ne, sai ta ga sun ƙoshi. Wata rana wata mata ta shigo da 'ya'yanta guda biyu gidan Nana Aisha tana bara. Ta ce, "Na zo ina neman taimako." Sai Nana Aisha ta ce, "Kin ga saura dabino uku ya rage, gashi ki ɗau biyu ki ba ki ci ɗaya." Sai ta miƙa wa 'ya'yan kowane dabino ɗaya. Kafin ka ce mai, sun cinye. Ta ɗauki nata za ta sa, suka ce, "Umma, umma, umma." Wallahi sai ta fasa natan, sai ta sa baki ta raba shi biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, ita sai ta haƙura. Wannan abin sai ya burge Nana Aisha. Manzo Allah yana shigowa ta ce, "Ya Rasulullah, na ga abin mamaki. Wata uwa ce ta shigo da 'ya'yanta mata guda biyu, na ba su dabino uku, ta ba su ɗaiɗai suka cinye, wanda za ta cin ta fasa, ta sa a baki ta tsaga ta raba musu." Sai manzo Allah ce, "Duk wanda ya haifi 'ya'ya mata guda biyu, ya yi haƙuri da su, ya sa su a makaranta, ya musu tarbiyya, ya aurar da su, ba abin da ya rage masa sai shiga aljanna." Duk wanda ya reni 'ya'ya mata, ya musu tarbiyya, ya aurar da su. Kun san ita shi renon namiji yana da bambanci da renon mace. Namiji kana kashe ma kuɗi ya karatu don ya zo ya taimaka maka a kasuwa ko a wajen aiki ko a kaza. Ita ko mace sai ka gama bata ilimi, ka gama bata tarbiyya, sai wani ya sallama ce, "Ina so." Ko dole ka ɗauka ka bashi. In kuma ya tafi shi kenan, ba ka ƙara ganin sa ba, sai an haifi 'ya'ya ya zo su zo su gaishe ka da jikoki. To kaga shi ko namiji yana nan kusa, "Kai zo wanke min motar na, fito min da ita, zo mu tafi, kai zo mu je guri kaza, kai ina kake tafi, kaɗe kon kaza, je kai min kaza." Shi kaga akalla za ka ɗan ci moriyarsa a nan. Ita ko sai ka gama shirya ta kaf, zo ne ya sallama ce, "A wallahi labari na ji yakka tana da kirki, tana da tarbiyya, kuma ta yi karatu sosai da na addini da na zamani. To shine nake so a haɗa iri, na zo na yi sallama a ɗauka a bani." Ka ce to in ka ɗauka ka bashi. To kaga, to saboda haka shi yasa itan kare ne ta ake baka. Dan wani kan wani ya tambaya ce, "To malam, mun ji ka ce wanda ya reni 'ya'ya mata za a bashi aljanna, maza fa?" Sai mu ce maza tun ana kake fara cin moriyarsu. Saboda haka su in kun shirya shi kenan, muku shirya ba kai da su. To saboda haka wannan, yan uwa, yana nuna mana wannan addinin namu addini ne na gaskiya, kuma addini ne na zaman lafiya, kuma addini ne na ilimi, kuma addini ne na girmama mutane. A wannan addinin namu manzon Allah ya ce wanda baya ganin girman manya, baya tausayin ƙanana, baya tare da mu. Duk wanda baya girmama manya, baya tausayin na ƙasa, annabi ya ce ba shi ba mu. Akwai manya a karatu, akwai manya a shekaru, akwai manya a shugabanci, duk waɗannan a ba su haƙƙinsu, a girmama su. Su kuma na ƙasa akwai ƙanana jahilai, a ilmantar da su. Akwai ƙanana marasa ilimi, a gina makarantu a saka su. Akwai ƙanana marasa abinci, a ciyar da su. Akwai ƙanana waɗanda ba su da sana'a, koya musu. Sai ka ga sama ta yi kyau, ta yi daraja, ƙasa ta yi kyau, ta yi daraja. Haka addinin Musulunci ya zo. Sannan duka wannan addinin namu kuka kula yana koyawa ne akan karatu. Da haka wajibi ne kowa ya yi karatu. Mu sa 'ya'yanmu a makaranta ta addini da ta zamani. Wannan zamani ne na karatu, zamani ne na ilimi. Da haka muna fata wannan makaranta da aka buɗe, Markazu Sunna, Allah ya mata albarka. Duk 'ya'yanmu da suke karatu na addini da na zamani, Allah ya ba su ilimi mai amfani. Allah muna roƙonka kai mana albarka, kai wa 'ya'yanmu albarka, kai wa matanmu albarka, kai wa kiwonmu albarka, kai wa nomanmu albarka, kai wa ƙasarmu albarka. Allah ka inganta mana tsaron wannan ƙasa da tattalin arzikin wannan ƙasa.
Allah, muna roƙonka, shugaban ƙasa da ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, ka dawo da shi wannan ƙasa ya zo ya ci gaba da aiki na raya wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka, fitintunu na zahiri da na baɗini ka kawo mana da su. Iyayenmu wanda duk suka rasu, Allah ya sa suna aljanna. Mu da muke da rai, Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau, mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.